Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bayan na Allah subhanahu wataala godiya da ya nuna mana wannan lokaci mai falala mai tarin albarka a wannan shiri mai suna Taska ta Alƙur'ani, wanda wannan shiri yakan ɗauko aya daga cikin ayoyi na Alƙur'ani ko kuma wani ɓangare daga cikin aya, ya mana bayanin ayar a dunƙule a taƙaice, ya cire mana kuma wato darasi ko kuma saƙo da ayar take bayani a kan shi a taƙaice a dunƙule. Wanda wannan tasha mai albarka, tashar Afirka TV 3, ta ɗauki nauyin kawo wannan shiri lokaci bayan lokaci. Muna fatan Allah subhanahu wata'ala ya datar da su zuwa ga abin da zai amfani al'umma gabaki ɗaya. A yau muna ɗauke da wata aya mai muhimmancin gaske, wanda wannan aya inda Allah yake cewa: innal ladina ya'kuluna amwalal yatama zulman innama ya'kuluna fi butunihim nara wa sayaslawna sa'ira. Cikin suratul Nisa wannan aya take. Allah yake mana bayani akan muhimmancin kula da dukiyar maraya da kuma haɗarin cin wannan dukiya. Allah yake cewa: innal ladina ya'kuluna amwalal yatama, lallai lallai wa'annan wanda suke cin dukiyoyin marayu, a mutu a bar ma yaro maraya, imma wannan yaro ya kasance ɗan ɗan uwanka ne ko kuma ɗan ƴar uwarka ne, ko ma baka da alaƙa da shi, in dai kasance maraya ne a baka riƙon shi da dukiyar shi a hannunka, to a yayin da mutum ya bi son rai ya cinye wannan dukiyar ba tare da dalili da shari'a ta gamsu da shi ba, to Allah yake cewa wa'annan da suke cin dukiyar marayun nan da zalunci, innama ya'kuluna fi butunihim nara, lallai lallai su san cewa suna ci wuta ce, suna cin gaurashi ne wa cikinsu, wato su san cewa suna ɗura ma cikinsu gaushi ne, wato garwashin wuta ne a cikin suke ɗaura ma cikinsu suke ci. In sun ga dama su ci da yawa ko su ci kaɗan, ya rage ga nasu, ga dai abin da suke ci. Wato duk mai cin dukiyar maraya san cewa gaushin wuta yake ci ma cikin shi, ya rage ga naka, in ma ka ci kaɗan ko ka ci da yawa ko ka bar shi, wannan dai dabara ta rage ga mai shiga rijiya. Allah ya kulla ayar da cewa wasa yaslauna sa'ira, da sannu za su ƙonu, za su ɗanɗani wutar sa'ira wacce za su ƙone a cikinta, su dahu a cikin wannan wuta. Muna fatan Allah ka tsare mu daga ganin wannan wuta, ballantana ma mu shige ta. Da wannan ne ya kai ɗan uwa, ya ke ƴar uwa, a duk lokacin da aka baki riƙon maraya, aka baki dukiyar shi, ki ji tsoron Allah, ki riƙe wannan dukiya da adalci. Ki san cewa idan kika ci wannan dukiya da zalunci, ko kika ƙwace dukiyar kika salwantar da ita, wannan ya daga cikin zalunci, ko kuma kika mallaka ma kanki ko ka mallaka ma kanka wannan dukiya, to ka san cewa ga abin da kake ci, kana ci ma kanka garwashi ne na wuta, wanda ran tashin alƙiyama za a tashi mutum yana fitar da wuta ta bakin shi, kamar yadda manzon Allah ya faɗa a cikin wani hadisi yake cewa wa'annan da suke cin dukiyoyin marayu za su tashi ran tashin alƙiyama suna fitar da garwashi na wuta, wato suna fitar da wuta daga bakunansu saboda wannan abu da suka cima wato cikinsu a lokacin da suke rayuwa ta duniya. Da wannan ne saƙon da wannan aya take isar mana shine mahimmancin kula da dukiyar maraya da kuma haɗarin cin wannan dukiya. Idan mutum ya ci wannan dukiya ba tare da haƙƙi ba, ka ci wannan dukiya da zalunci, to ga abin da ka ci ma kanka, ka ci ma kanka bala'i ne da masifa da kuma wuta wacce za ka ƙonu ran tashin alƙiyama. Za a saka ka a cikin wutar jahannama. Kafin ma ka shiga wutar, za a tashe ka bakinka yana aman wuta. Muna fatan Allah ka tsare mu daga cin dukiyar maraya, ka ba mu ikon riƙe maraya da adalci, wanda hadisai na manzon Allah da dama sun ta mana bayanin muhimmancin riƙe maraya. A lokacin da ka riƙe shi kai adalci, manzon Allah yake ce ma a wani hadisin ma, da ni da mai riƙe maraya kafaɗa da kafaɗa muke da shi a aljanna, kamar wannan yatsan ne, ana wa kafilul yatimi ka hataini fil janna au kama qal. Allah yake cewa da ni da wanda yake riƙe maraya kamar wannan ɗan yatsan ne manuniya da mai bi mai wannan dogon kenan. Kenan kana kusa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya riƙe maraya da adalci, ya riƙe shi kyauta tarbiyyar shi. Amma wanda ya zalunci maraya, ka cinye dukiyar shi, to ka san cewa kana ci ma kanka wuta ce da bala'i. In ka ga dama ka ci da yawa, ka ci kaɗan, ya rage ga naka. Da wannan ne yan uwan Marayu da zaka samu cewa idan an mutu an bar musu wayannan marayu gado, sai su yi kai tsaye su tsaya ga wannan marayu. In kuma suka ga cewa wayannan marayu ba su da komai, sai su watsar da wayannan marayun. To wallahi san cewa sun yi asarar lada mai ɗumbin yawa. Wanda kuma wani ɓangaren zaka samu wasu idan aka mutu aka bar marayan, in ya kasance akwai dukiya, sai su menene kai su yi ruwa da tsaki a cikin wannan al'amari, su tsaya har su karɓi wannan dukiya, su riƙe marayan da kyau. Idan kuɗi ya ƙare kuma su watsar da marayan. To shi ma wannan duk ba daidai ba ne. Ya kamata mutum ya kyautata, ya yi adalci, wanda yau inda kai ne ka bar wannan marayan, kai ma ka yi mu'amalar da in wani ne ya ma naka, ya ma ɗanka da ka bari, za ka ji daɗi a ranka. Wanda aka san hakan kai ba za ka ji daɗi ba. To yana da kyau yadda kake so kai ma a mu'amalanci 'ya'yanka bayan ka bar duniya, to kai ma ka mu'amalanci ɗan wani da ya bari lokacin da baya nan a raye, Allah ya karɓe shi. Muna fatan Allah ya sa mu cika da imani, ya ba mu ikon riƙe maraya, ya kuma ba mu ikon yi ma maraya adalci da kuma kiyaye dukiyar shi a duk lokacin da aka ba mu amanarta. Abin da muka faɗa daidai, Allah ka ba mu ladan shi. Abin da muka kuskure, Allah ka ba mu ikon gyarawa kafin mutuwa ta riske mu. Wa subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.